Zai iya ba ta training ya sponsor nata, kowa ya gani, duniya ta gani. Da niyyar kila mutanen nan za su zo su yi maganin wannan matsalar. To sai dai da aka samu kuskure, su wa'annan kawai bindigar da suke iya riƙewa irin pump action ɗin nan ce mai cartridge. Su kuma barayin nan suna riƙe AK-47, 49. Ya za ka yi da su? To amma cikin Allah, cikin hikimarsu da duk babu gazawa, in za a ce mai in term of abin da ya shaye security na jiha ko na tarayya, za ka ga duk abin da suke buƙata. Shi dama nashi kuɗi ne, tunda bai iya ba su umarni, amma za su nemi agaji cikin gaggawa, mai girma gwamna zai ɗauka ya tallafa musu domin su je su maganin waccan matsalar tsaro. Amma ina tabbatar ma abin nan yadda ka san ƙara shi ake. Amma mai girma gwamna da ya ga abin nan ya ci tira, da kanshi ya tunani, ba wani ya ba shi shawara ba, ya yi tunanin ya haɗa wasu critical stakeholders na jiha, ya nemi appointment ga shugaban ƙasa. Ya jagoranci al'ummar mu na jihar Katsina wajen mutum da sarakunan mu wajen mutum 50 da wani abu. Aka je aka fashe ma shugaban ƙasa da kuka. Shugaban ƙasa ya kalla abun nan. To daga dawowarsu zuwa yau, ina tabbatar ma mu da muke yankin da ake fitinan mun san Allah ya fara kawo mana sauƙi. Koken da aka yi, shugaban ƙasa ya gamsu da shi, saboda ya tura jami'an tsaro domin su ɗau mataki don al'ummar jihar Katsina su zauna lafiya. To muna ƙara roƙon shi kada Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa a kan issue na tsaro da kyautata ma al'umma. Kuma ina tabbatar muku mai girma gwamna, in dai a wannan halin muke ciki, yanda muke hulɗa da shi, muka san waye shi, to sai dai a magana sauran kujeru. Ina da yaƙini babu wani zakaran da zai zo ya tarbi takara da mai girma Gwagwaren Katsina ya tunanin ya nasara kan
Duk da wannan jam'iyya haɗaka da ake
Wallahi ba ta gaban mu. Ka kalli su waye a cikinta, ka kalli su waye a cikinta, da suka yi ma mutane, kuma me za su yi yanzu? Da suka riƙe makamansu, me suka iya ma mutane? Shi za ka kalla. Shi fa duka shekarar shi ne a mazaɓa 361 da ke jihar Katsina ta kansila. Idan ka rantse da Ƙur'ani ko na rantse ma da Ƙur'ani, ba zan kafara ba. Babu mazaɓar da a yanzu zuwan mai girma gwamna an samu aikace-aikace manya. Babu mazaɓar da za ta ce yau an je a jihar Katsina saƙon gwamna na aiki bai je wurin ta.
Ba ku tsoron abin da ake ce ma ɗan hakin da kare na?
Wallahi ina tabbatar ma ai ta siyasa a buɗe take. Kullum inda shugaba zuciyar shi tana da kyau, kuma ya ƙudiri mutane, ya san dalilin da ya sa mutane suka zaɓe shi, ya tsaya ya kare wannan haƙƙin, to yana da yaƙini shi ɗan adam na wannan zamanin ai ba mahaukaci ba ne, ba butulu ba ne. Duk wanda aka yi ma abin kirki, wallahi ya san an mashi. To muna da yaƙini al'ummar jihar Katsina sun gamsu da mai girma gwamna, domin ina gaya muku gamsarwar tashi a halin da muke ciki na tsaro, in banda an gamsu da shi, da mai ma yanzu ba a yi mashi ba. To amma kowane talaka ya yarda cewa ya zo da zeal, da gaske ke zai iya wannan abu. Kaga maganar wani ma ya zo ya ɓata lokacin shi ya ce zai nemi gwamna a 2027 ya haɗu da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, yana ɓata ma kanshi lokaci. Kuma na ba su shawara da su taho, in sun ga an yi kuskure a gwamnatin in ma da shi, to su ma su zo su ba da gudunmuwarsu, in dai da gaske suke dan al'ummar jihar Katsina suke fighting wannan kujerar ta gwamna. Wallahi su aje makamansu, na san ƙofar shi buɗe take, kuma zai saurare su, kuma duk abin da suka zo da shi na shawara, in dai kan al'umma ne, ba son zuciyarsu ba, wallahi ina da yaƙini mai girma gwamna zai yarda da su. Ita ce gaskiya.